Barkanmu da safiya jama'a, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Abubuwan da za mu duba yau sun haɗa da dalilan da ya sa wannan wasan zai kasance mai matuƙar ƙayatarwa, da kuma abin da kocin ƙungiyar Real Madrid Xabi Alonso ya faɗi kan yadda za a dakatar da ɗan wasa Pedri, sannan batun da ɗan wasa Hansi Flick ya faɗi game da ɗan wasa Kylian Mbappe. Kamar yadda kowa ya sani, yau da kwai babban wasa, sai dai akwai dalilai kamar guda huɗu da zai sa wannan wasan ya kasance mai matuƙar zafi. Na farko shine ƙungiyar Barcelona za ta tunkari wannan wasan ne da nufin ramuko. Ramuko na abin da ƙungiyar Real Madrid ta yi musu a gasar La Liga. Kun san yadda wannan wasan ya yi zafi, yadda wannan rashin nasara ya yi ma ƙungiyar Barcelona zafi sosai. A ɗayan ɓangaren kuwa, ƙungiyar Real Madrid su ma za su tunkari wannan wasan ne da nufin ramuko. Ramuko na abin da ƙungiyar Barcelona ta yi musu a kakar da ta gabata. Yawan nasarar da ƙungiyar Barcelona ta samu a kansu, musamman lashe kofuna uku, ga gasar La Liga, ga Kings Cup, ga Super Cup. Kamar yadda kowa ya sani, kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick a tarihinsa bai taɓa rashin nasara ba a wasan ƙarshe a matsayinsa na koci a kowace ƙungiya da ya jagoranta. Ya buga final wasannin ƙarshe guda shida kuma duka ya cimma nasara. Fafatawarsu ta farko dai Xabi Alonso ya yi nasara kan Hansi Flick a gasar La Liga. Wannan babban wasa ne, wasan ƙarshe. Idan Xabi Alonso ya yi nasara a wannan wasan, don na san zai yi duk iya ƙoƙarinsa, saboda idan ya samu nasara a wannan wasan, nasarar zai inganta makomarsa tare da ƙungiyar Real Madrid, gashi zai kasance ya lashe kofi, gashi kuma zai kasance ya karya wannan babban tarihi da Hansi Flick ke da shi. Idan ka duba matakai da ƙungiyoyi guda biyu ɗinnan suke kai a hali yanzu, da farko daga ɓangaren ƙungiyar Barcelona, tun bayan rashin nasarar da Barcelona ta yi a hannun Chelsea wannan wasan Champions League, Hansi Flick ya yi alkawari ya ce za mu ga ƙungiyar Barcelona ta dawo da ƙarfi. Ya ce wannan shine abin da zan iya yi muku alkawari. Tun daga wannan lokacin ƙungiyar Barcelona ta buga wasanni tara kuma ta yi nasara a wasanni tara gaba ɗaya. Ta zura ƙwallaye guda 26 yayin da aka zura musu ƙwallaye shida kacal. A ɓangaren ƙungiyar Real Madrid kuwa, idan ka duba tun bayan rashin nasarar da Real Madrid ta samu a wasan Champions League, wasan su da ƙungiyar Manchester City, tun bayan wannan rashin nasarar ƙungiyar Real Madrid ta buga wasanni biyar kuma ta samu nasara a wasannin nan gaba ɗaya. Idan ka duba ta zura ƙwallaye 14. Idan ka yi la'akari da waɗannan dalilai, waɗannan matakai da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu suke kai a hali yanzu, kai kawai ka san wannan wasan zai kasance mai matuƙar ƙayatarwa. Yayin hira da manema labarai jiya kenan, kocin ƙungiyar Real Madrid Xabi Alonso ya yi tsokaci game da ɗan wasa Pedri da yadda za a dakatar da shi a fafatawar yau. Xabi Alonso ya ce mun san ƙungiyar Barcelona sosai, ya ce babu wani ɓoyayyen abu, ya ce muna buƙatar mu buga wasa cikakke. Ya ci gaba da cewa akwai 'yan wasa da yawa kuma ɗan wasa Pedri yana ɗaya daga cikinsu. Ya ce amma akwai wasu 'yan wasa da ya kamata a mayar da hankali masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce an kula da su. Haka zalika Hansi Flick shi ma ya yi tsokaci game da isowar ɗan wasa Kylian Mbappe birnin Jidda jiya kenan. Hansi Flick ya ce a halin yanzu ɗan wasa Kylian Mbappe shine ɗan wasan gaba da babu kamar sa. Ya ce haka maganar take, ya ci ƙwallaye da yawa kuma babban ɗan wasa ne na duniya. Yanzu dai babban tambayan shine ka faɗa mana gaskiyar magana, gaskiyar abin da ke zuciyanka ba tare da la'akarin wani ƙungiya kake goyon baya ba. Wa kake ji kamar zai samu nasara a wannan wasan?